To fa jama'a, an kuma wannan ita ce matar da ta kashe mijinta, ta kashe budurwarsa, sannan ta kashe makociyarsa da ta zo raba su faɗa lokacin da suke wannan hatsaniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ta yaya mutane suke iya ɗaukar rayukan mutane yan uwansu ne? Labarin wannan baiwa Allah na ɗaya daga cikin abubuwan da yake ɗaukar hankalin mutane a social media yau. Fatini a halin yanzu aka damƙe ta, domin kamar da kuke gani ma nan ana mata tambayoyi ne a cikin wannan bidiyon. Wannan lamari ya faru ne a Delta State da ke Najeriya, inda ita wannan baiwa Allah ta zargi mijinta da cin amana. Mijin nata suna da 'ya'ya uku da shi. To wani tudu wani gangare aka dan fara hayaniya, abu na irin mata ba ta ji daɗi ba, kawai ta samu ta kashe wannan miji nata da wacce yarinya. A gefe guda kuma akwai wata mata da ta zo tana dan so ta sulhunta al'amarin, ita ma ta kashe ta. Kuma da aka zo ana mata tambayoyin shin me yasa ta yi wannan abin, sai ta buɗe baki ta ce ita ma da san lokacin da take wannan abin ba. Wasu mutanen dai sun ce zafin kishi ne, wasu mutanen kuma sun ce tsantsa hauka ne da rashin imani. Domin babu abin da zai sa duk kishi, duk sanda kake wa mutum dan ya cuce ko kuma ya ci amana da ka zo ka aikata mai wannan abu. Duk wani mutum fa daga ya iya ɗaukar ran wani mutum, to magana ta gaskiya a duba kwakwalwarsa ko kuma dai ba ma shi da rabo a duniya. Halin yanzu wannan baiwa Allah tana under custody, kuma ana ci gaba da bibiyar abin ba don koyi ba sai dan a tabbatar da an hukunta ta game da abin da ta, domin waɗanda ma suke shirin yi su ma su hankalta. Allah subhanahu wataala ya rage mana waɗannan fitintunu da ake fama da su a Najeriya. Can an shiga gida an kashe mutum bakwai, wancan ya kashe abokinsa da almakashi, wancan ya kashe abokinsa saboda ₦100. Gabaki ɗaya waɗannan su ne manya-manyan headlines ɗin da suke yawo yanzu a Najeriya, ga kuma wannan lamari shi ma ya faru. To ala halin ba abin da za mu ce sai Allah Ubangiji ya sawaƙe, ya kiyaye, ya tsare mana imaninmu da kuma abin da za mu yi aikatawa har a cikin fushi. Nan kamar yadda aka saba, shi me za ku ce game da wannan lamari da ya faru a Delta State a Najeriya? Haɗe a comment section. Kamar yadda aka saba, zuwa anjima akwai wani sabon labarin.